Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurrata a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, 'yan uwa masu girma masu tarin albarka, muna yi muku kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna yi muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allahu, kamar kullum, kamar yadda muka saba a kowane lokaci, muna fitowa da laƙunƙuna, addu'o'i, asraru, insha Allahu. Kuma yau ma Allah mai kowa mai komai mai iko ya ba mu iko domin fito muku da wasu asraran. A wannan sirri da ake ganin shi, 'yan uwa, sirri ne na ainihin kafe mace, a mallake ta kuma a kafe ta a cikin gida. Ba za ta iya barin gidanka ba. Wannan wanda duk yake da mata, ko tana jin wata izza, ko tana jin wani kyau, ko tana jin wasu kuɗi nasu, tana nema ta rinƙa gana mashi wahala, tana ganin cewa in ta bar gidan ma wajen wani za ta, wani na can na jiranta. To insha Allah mutum ya yi ƙoƙari ya aikata mata wannan sirri, in Allah ya yarda ba za ta iya ma barin gidan shi ba, insha Allahu ta'ala. Wannan mallaka ce mai ƙarfi, mai girma, wata ba kowa ake fiddowa a ba da ta ba. To amma saboda yanayin rayuwa, 'yan uwa almajirai su ma su samu su amfana, muka ga ya dace a fito da wannan mallaka. Kamar yadda ake aikata wannan mallaka, 'yan uwa, da ake gani haka ake samun ainihin farar takarda, a rubuta makisina fihi abada da wannan ɗalasumai da aka gani. Makisina fihi abada da wannan ɗalasumai da aka gani su ake rubuta ƙafa uku. In aka rubuta su ƙafa uku, sai a ainihin nannaɗe takardar, a yi mata shirin laya, sai a maida ta laya. Idan aka maida ta laya, insha Allah, sai a je a samo gidan dodon koɗi. Gida na dodon koɗi daidai yadda za ta shiga ba tare da ainihin takura ba, ko kuma a ce ta shiga ta yawa ta rinƙa fitowa wannan layar. To gidan dodon koɗin nan za a je a samo. Idan aka samu wannan gidan dodon koɗi, to insha Allahu sai a ainihin sai ɗauko wannan layar sai a jefa a cikin gidan dodon koɗin nan a saita. Idan aka sanya, to sai a ainihin gyara sosai, a ɗan daidaita bakin, a ɗan matse shi, a ɗan matsa bakin sosai da sosai, yadda zai kasance sadda za ka jefa layar ba za ta fito daga gidan dodon koɗin ba. Ka ga yadda ka yi layar haka za ka samu girman gidan dodon koɗi. Ga dai shi nan da dama, wasu na ganin shi, wasu kuma suna zuwa kasuwa suna siya. To ana iya zuwa a je a samo, kuma inda kake akwai shi, to kana iya ɗaukar ɗan makimanci, ba sai babba ba. Gidan kawai, ba shi dodon koɗin ba, shi gidan kwafsai, inda ka taɓa shi za ka ga ya lomaƙe, to wannan waje shi ne. To insha Allahu sai ka zo daidai ƙofar ɗakin matar taka, Sai ka ɗan tona rami, sai ka binne wannan layar. To in sha Allahu wannan mata ba za ta iya barin gidanka ba in dai ka yi wannan aiki kamar yadda muka faɗi in sha Allahu. Saboda ƙarancin lokaci muke taƙaitawa a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.